أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wanda yake zuwa mana kowace safiya daga Munazzamatu Ihya'id Da'watil Muhammadiyya. A yau, kaman kullum bisa al'adan wannan shiri, muna ɗauke da baituka waɗanda muke fatan insha Allahu ta'ala za su zamo wato wa'azi da kuma faɗakarwa ga ‘yan uwa a ƙarƙashin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, "Ballighu anni walau aya", cewa ku isar da saƙona ko da da aya ɗaya ce. A wannan baituka sun zo ne daga gurin mawaƙi na zamanin Abbasiya wanda ake ce masa Abul Atahiya. Yana cewa: "Qad sami'nal wa'za law yanfa'una wa qara'na julla ayatil kutub. Kullu nafsin satuwaffa sa'yaha wa laha miqatu yawmin qad wajab. Jaffatil aqlamu min qablu bima khatama Allahu alaina wa katab. Kam ra'ayna min mulukin sadatin raja'a ad-dahru alaihim fanqalab. La taqulanna li shay'in qad mada laitahu lam yaku bil amsi dhahab. Was'al al-yawmi wa da' hammal ghadi, kullu yawmin laka fihi mustarib. Yahrubu al-mar'u min al-mauti wa hal yanfa'u al-mar'a min al-mauti al-harab. Ayyuhan nasu, fama halla bikum ajaban min sahwikum kullal ajab. Asiqamun thumma mautun nazilun thumma qabrun wa nushurun wa jalab wa hisabun wa kitabun hafizun wa mawazinun wa narun taltahib wa siratun man yazul an haddihi fa ila khizyin dawilin wa nasab. Hasbiyallahu ilahan wahidan la la'amrullahi ma za bi la'ib." Ya ce, in ji wannan mawaƙi, ya ce, "Qad sami'nal wa'aza", haƙiƙa mun ji wa'azizzuka kamar yadda kullum malamai suke ɗora mu a kai. "Qad sami'nal wa'aza", haƙiƙa mun ji wa'azizzuka, law yanfa'una, da a ce wa'azin da yana da amfani a gare mu. "Wa qara'na julla ayatil kutub", kuma mun karanta mafi yawa daga cikin ayoyin Alƙur'ani, mun san abin da ainihin waɗannan ayoyi suke magana a kai. Ya ce, "Kullu nafsin satuwaffa sa'yaha", kowace rai dai za a saka mata da irin aikin da ta aikata. "Kullu nafsin bima kasabat rahinun", kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani. "Walaha miqatu yawmin qad wajab", kuma akwai ranar da za a tsaida wannan rai, a yi accounting ɗin abin da ta aikata, a yi hisabi, a saka wa kowane rai da abin da ya aikata, wanda wannan rana dole ne zai zo. "Jaffatil aqlamu", alƙalami dai da yake rubuta ayyukan bayi ya riga da ya bushe. "Min qablu", tun a can baya, "bima khatamallahu alaina wa katab", da abin da Allah ya riga da ya rubuta ya kai shi na ƙarshen ajalillukanmu da lokacinmu da rayuwarmu, ya kuma sanya shi a rubuce. Wannan yana nan ya tabbata. Ya ce, "Kam ra'ayna", in ka lura a ƙarƙashin wannan abin, "kam ra'ayna min mulukin sadatin", so da yawa za ka ga shugabanni waɗanda suke masu mulki, su suke shugabantan al'umma, amma me, raja'ad daharu alaihim wanqalab fanqalaba, sai kaga zamani ya juya a kansu. Su da suna ana wane ne shugaba, wane ne shugaba, lokaci guda sai kaga Allah Maɗaukakin sarki ya canza shi. It doesn't matter ko da ana jin daɗin mulkin shi ko ba a jin daɗin mulkin shi, za ka ji ana cewa wannan shugaban baya yin kaza, baya yin kaza, mutane ba sa jin daɗin mulkin shi, ko a ce yana yin kaza ko yana yin kaza, mutane suna jin daɗin mulkin shi. Either way, sai an samu ranan da dole zai zamo baya wannan mulkin, kuma sai an kai gaban da sai an ce yanzu wane kaman ba shi ne ya taɓa yin shugabanci ba a lokaci kaza, saboda zamani. Saboda haka mawaƙin yake cewa da kai, "La taqulanna li shay'in qad mada laitahu lam yaku bil amsi mada." Saboda haka kar ka taɓa cewa dan abin da ya faru ya wuce, ka ce da ma a ce abin nan bai wuce ba, da ma a ce wane bai daina mulki ba, Da ma a ce wane ba shi ne yake bai daina shugabanci ba, shugabancinsa bai wuce ba, saboda watakila kana samu a lokacin da yake shugabanci abubuwa suna tafiya maka yadda kake so a lokacin da yake shugabanci. Kar ka faɗi haka, domin Allah shi ke canza zamani. Faɗan haka ɗin sai ya zamo Allah Maɗaukakin Sarki ya jarrabe ka. Ko ma ba wane ba, wani abu da yake faruwa da kai ya faru jiya, ka ce da ma a ce abin bai daina faruwa ba. Malam ya ce maka abin da za ka yi, was'alil yaumi, kawai ka yi ƙoƙarin aiki a kan yau, the present, ya lokacin da kake ciki, ka yi ƙoƙarin aiki iya ƙoƙarinka a kai. Wada hammal gadi, ka bar gobe, saboda ai gobe bata zo ba, jiya kuma ya riga da ya wuce, goben kuma shi bai zo ba, yau ne kake da shi. Abin da ka gina yau, a yau ne kake da daman ka gyara abin da zai ya faru a jiya, kake kuma da daman ka seta abin da zai faru gobe. Gwargwadon aikin da kai yau shine gwargwadon abin da gobenka za ta zo maka. In ka yi aiki mai kyau yau, to clearly it's an indication that goben zai yi kyau. In ka yi aiki ma mummuna a baya, to yau ɗin nan za ta iya baka dama ka gyara shi. Hanyoyin gyara aiki ko a gurin mumini suna da yawa. Ya ce was'alil yaumi wa da hammal gadi kulla yaumin, kullu yaumin laka fihi mustarib. Don kowace rana akwai abin da za ka yi a cikin shi wanda shi ne zai zamo sanadiyyan gyara, in ma dai ya gyara maka yau ɗinka, a ya gyara maka gobenka, ko ya zamo abin da aka yi a baya ya gyara shi. Duka a yau ne za ka iya gyarawa. So concentration ɗinka ya zamo a kan yau ɗinka. Me kake ciki yau? Me ka aikata yau? Me ka yi ƙoƙari wanda da baka iya yi ba jiya yau ka yi shi, wanda kuma zai zamo maka foundation ne na samun abin da za ka yi gobe. Ya ce ya harubul mar'u minal mauti wa hal yanfa'u almar'a minal mautil harab. Ya ce sai ka ga mutum yana ta gudun mutuwa, yana ta gudun mutuwa. Shin wai gudu zai amfani mutum ne daga mutuwa? Qul yatawaffakum malakul mauti allazi wukila bikum. Allah Madaukakin Sarki ce mala'ikan da aka ɗora muku na mutuwa shine zai karɓi rayukanku. Qul lan yanfa'akumul firaru in farartum minal mauti awil qatl. Ku sani idan kuka gudu wa mutuwa ma, ko daga wurin yaƙi, dole dai wannan guduwan ba zai amfane ku ba. Har ma Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa, qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Lallai mutuwan nan da kuke guduwa masa, to sai fa ya same ku. Aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Duka waɗannan ayoyi dai suna nuna maka babu matsira daga mutuwa. Shine malamin mawaƙin yake cewa ayyuhan nasu fa ma halla bikum, wai mutane me ke damun ku? Ajaban min sahwikum kullal ajab. Ina mamakin yanayin yadda mutane kuke rafkana, kuke ƙyale ababen da za su kusanta ku da Ubangiji, kullal ajab. Yace asiqamun, ita fa rayuwar duniyan nan yau ne kaji an ce mutum yayi ciwo, summa mautun nazilun, daga dai kana raye dole sai mutuwa ta zo. Summa mautun nazilun, sai kuma mutuwa ta sauka. Sai me? Summa qabarun, sannan sai a kai ka kabari. Sai me? Wa nushurun wa jalab, sannan sai a taso ka, a fito da kai daga cikin wannan kabari din. Sai me bayan wannan? Wa hisabun, sai kuma a zo a yi maka hisabi. Wa kitabun hafizun, a kawo littafi wanda yake yana kiyaye komai, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, komai yana cikin wannan littafi a rubuce. Wa mawazinun wa narun taltahib, a zo kuma a zo maka da wuta, a zo a ɗora ka akan ma'auni a yi sikeli, da kuma zo da wuta ga ta nan tana ci. Sai me? Wa siradun, sai fa siraɗi, man yazul an haddihi, wanda duk ya goce ya kubuce daga kan siraɗin nan, fa ila khizyin dawilin, to fa ya faɗa cikin abun kunya da wulaƙanci da ƙasƙanci mai tsawo, wa nasab da wahalhalu. Saboda haka mai malam ya rufe da shi ya ce hasbi Allahu, to ni dai Allah ya wadatar da ni a duk halin da nake ciki, ilahan wahidan, kuma shine kadai zai iya yi mini komai. La amrullahi ma za bi la'ib, kuma tabbas haka ne, wallahi na rantse da Allah da nake cewa Allah ya wadatar da ni, ba da wasa nake yi ba, da gaske nake yi. So wannan su ne abin da baitukanmu na yau suka kunsa, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu da 'yan uwa muminai da jin waɗannan baituka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.